Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Naku hakullum Abubakar Isa ke ɗauke da wani jan hankali. Magana ce akan kishi na mata da kuma zance na ma'aurata zan ɗan yi ta'aliki akai insha Allah. Wato matsayinka na ɗan adam namiji ba za ka iya hana mace kishi ba, saboda kishi ma an yi shi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance shine fiyayyen halitta. Wannan ko shakka babu. To, Nana Hafsat da Zainab da Aisha duk sun samu kansu a cikin kishi. To wannan ba zai hana matanmu na yanzu su yi kishi ba. Wani labari mai jan hankali wanda idan ka saurara zai ɗan baka mamaki ya baka kuma nishaɗi. Wata mata da mijinta suna zaune suna ɗan labari haka, sai matar take ce ma mijin, ya magana ƙara aure? Dan ta tsokane shi ta ji me zai ce a kai, sai yake cewa haba, an yi ko mutuwa kika yi, babu ni ba ƙara aure. Sai ta ce a'a, ita bata hana shi ya ƙara aure ba, sai dai tana buƙata kada ya ƙara aure har sai lokacin da kabarinta ya bushe. Ka san wasu suna cewa ko yau kika mutu gobe zan iya ƙara aure saboda ɓacin rai ko wani abu makamancin haka. Ya yadda ya amince cewa ba zan ƙara aure ba har sai kabarin naki ya bushe, na yadda. To, an yi kwana 3, an yi 40. Bawan Allah nan duk in ya zo wucewa inda za shi je sai ya shiga makabarta, sai ya tadda kabarin nan nata jiki. Kullum haka ake, kullum haka ake. Abu ya fara damun shi kuma yana so ya aure. Wata rana sai ya canza lokacin zuwa makabarta. Ya je tun da dugu-dugu sosai saɓanin yadda yake zuwa. Yana zuwa ya tadda ƙananta da jarka yana bulbula makabarinta. To kun ga abin mamaki, wato har ta mutu ma bata bar kishi ba. Dama sai yake tambayar yaron, kai wane ya aka yi? Ya ce wallahi wasiya ce marigayiya ta ban mun, ta ce dan Allah duk sahiya in zuba makabarinta ruwa. Sannan ya dariya ya tafi. Ya gane dalilin. Shi ya sanya ta ce idan kabarinta ya bushe ya aure. Ita kuma ta san in dai yaron zai cika mata alƙawari to babu radda kabarin zai bushe. Mata kuna yawaita kishi gaskiya tsakani ga Allah, wanda kuma hakan bai kamata ba. Ku sani aure Allah subhanahu ta'ala shine ya ce a ƙara idan mutum yana da hali. Yauwa, to ba laifi ba ne ba dan mutum ya ƙara aure. Allah ya faɗa cikin, ina jin sura ta 4 ne ko? Suratul Nisa'i, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i. Allah ya fara da bibi ya ce masna bibi wa salasa ko uku uku wa ruba'a ko ku yi huɗu wa in kuntum Allah ta'dilu. In ya kasance kuna tsoron yin jin tsoron rashin adalci to fa wahidatan, sai ku yi guda guda. Wannan shine. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum.